A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar hukumar kula da makamashin nukiliya ta IAEA ta tabbatar da cewar ƙasar Iran ba ta da shirin mallakar makamin nukiliya. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Rasha tana maraba da sabon tsarin tattaunawa da ƙasar Ukraine. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta IAEA ta tabbatar da cewar ƙasar Iran ba ta da shirin wato mallakar makamin nukiliya, inda hukumar ta bayyana cewar ƙasar Iran ƙasa ce mai son zaman lafiya ba mai son rigingimu ba. Sai dai hukumar ta bayyana cewar hare-haren ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika a yaƙin da aka yi na kwana 12 sun rusa wato wasu muhimman gurare na wato cibiyoyin makamin nukiliyar ƙasar Iran ɗin, inda ƙasar Iran ta ɗauki matakin hana wato jami'an hukumar ta kula da makamashin nukiliya shiga ƙasarta domin yin bincike, inda suka bayyana wannan harin na ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila a matsayin hari wanda ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, inda hukumar kula da makamashin nukiliyar ta ce a yanzu haka ƙasar Iran a firi take, ba ta da shirin mallakar makamin nukiliya. Sai dai a wani ɓangaren kuma ƙasar Iran ɗin ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana cewar ƙasar Iran ɗin a yanzu haka ta mallaki wani sabon makami wanda ta haɗa shi da makamashin nukiliya, wanda wannan makamin sunansa Lasa. Shi dai wannan makami yana amfani ne da haske wanda zai iya wato tarwatsa jiragen yaƙi wato na abokan gaba, ba ma jiragen yaƙi kaɗai ba, har da drone drone da kuma wato missile. Shi dai wannan sabon makami ƙasar Iran ta yi nasarar haɗa shi ne wanda za ta fara gwajinsa nan ba da daɗewa ba, inda wannan dai ƙasar Iran a yanzu haka ta kasance ƙasa ta farko a duniya wanda ta mallaki wannan makami. Sai dai shi kuma wannan makami yana da matuƙar mugun hatsari, inda ƙasar Iran ɗin ta bayyana shi a matsayin wato za ta fara gwajinsa ba tare da wato fashewar makamin nukiliya ba, amma dai za ta yi gwajinsa wanda zai dinga fitar da wani haske kamar yadda kuke gani a ƙasa. Ƙasar Rasha ta amince da sabon tsarin ƙasar Amerika na shirin fara sabuwar tattaunawa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine domin samun zaman lafiyar ƙasashen guda biyu, har ma da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Sai dai wato wani ɗan majalisa daga ƙasar Ukraine shi ya bayar da wannan sanarwar, inda ya ba da sanarwar cewar ƙasar Amerika ta ƙirƙiri hanyoyi na zaman lafiya tsakanin ƙasar Ukraine ɗin da ƙasar Rasha, wanda a yau ɗin nan shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar ƙasar Ukraine tana da damar ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Rasha da ɗan ƙaramin ƙarfin da take da shi, sannan kuma a wani ɓangaren ya ce tana da damar da za ta dawo sabon teburin sulhu. Sai dai a cikin bayanin shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar ƙasar Ukraine dole ta amince da wasu abubuwa sannan da wasu sharaɗai na wato dokokin da ƙasar Amerika ta shimfiɗa, inda shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar ƙasar Ukraine dole za ta haƙura da wasu yankuna na ƙasarta wanda za ta bar wa ƙasar Rasha, sannan kuma za ta janye wato fasa shiga ƙungiyar NATO, wanda shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar dole ƙasar Ukraine sai ta amince da haƙura da waɗannan abubuwan har ma da wasu wato tsare-tsare guda 28. Inda shugaban ƙasar Ukraine ɗin kuwa Vladimir Zelensky ya bayyana cewar yana son sabuwar tattaunawa da shugaban ƙasar Amerika kafin ya amince da wannan sabbin tsare-tsaren, inda tuni wato ƙasar Rasha kuwa ta amince ta ce tana maraba da dawowar ƙasar Ukraine a matsayin wato teburin tattaunawa domin samun zaman lafiyar yankunan baki ɗaya. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.